أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشأ علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، وإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. To shikenan, Allah subhanahu wataala ya ce to ga halifa ta nan, ga kuma shugaban da ya zuga ku ba na shedan. To a cikin ko shi ko ku, wani ba labarin duk wani halitta nan. To shikenan, me zai faru? To shi shedan sai ya ce musu abin da kike ku, tunda ku ga na zaga na ga wasu abubuwa da aka kawo, to lalle magana muka faɗa akwai abin da Allah ke nufi. Ku zo, abin da kike so gane, idan ya tambaye mu wasu abubuwa ko mu ce mu sani ba, irin wannan abubuwa na wasu abubuwa ni dai ba san su ba, amma ku ba an aje ku ce wannan abubuwa ba ku san su ba. To shi ne ya zama kawai ku ce ba ku sani ba kuma, tunda kun cika a bayan. Sannan kuma fara gaya mace fa wa yasbiku dima sadaka in man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu sadaka. Yanzu wannan mu ce gaba ɗaya mu sani ba. To da Allah kushi da Allah ya tara su sai ya tambaye su. Da ya tambaye su, tunda Allah ilimin sai ya san duk za a wannan abu ko yana ganin shi sanda shi, amma Allah yana bin su ne, yana bin su ne a hankali ɗaya bayan ɗaya. To me zai faru? Qalu gaba ɗaya da shi azazilun shaidan kenan da su abun nan mala'ikun suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. La ilma lana, ya Allah, mu ba mu san komai ba. Wannan abubuwan da ka halitta gaba ɗayan nan ka ce ba ga ma Allah, mu dai ba mu san su ba. Saboda haka inda misali ka sanar da mu to za mu gaya ba, amma tunda baka sanar da mu ma ba san su ba, ba mu san komai ba illa ma allamtana. Allah, abin da muka sani sai abin da ka sanar da mu. Innaka, domin kai Allah, antal alimu alhakimu. Innaka antal alimu alhakim. Kace Allah domin kai ne masani. Domin shi Allah shine alalimu. To shine ya zama da suka faɗa haka, to sai Annabi Adamu yana gefe. To wanda magana suka faɗa mala'iku cewa Allah al-alim al-hakimu a cikin wannan zuwa na halifa, Allah duk ya bayyana da wannan, domin akwai manyan malai su Imamu na Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, manyan manyan malai wanda suke misali masu mazhabin nan, Allah ya cika su da manyan manyan ilimai. Sannan a cikin kuma alhakimin nan akwai manyan manyan philosopher irin su Hujjatul Islam Abu Hamid al-Ghazali da manyan manyan irin su Ibn Sirina, manyan manyan bayan Allah wanda su ma Allah ta'ala ya cika su ma da ilimin hikimomi. Sannan a cikin wannan al'alima hakim duk kere-kere da gani a duniya ɗin nan, hatta wannan abubuwan da muke karatu da su, da wasu abubuwan na mamaki, da wasu littafai na ɗabi da ake yi, da duk abin da gani na sada mamaki yana cikin wannan alhakim kimin Allah, ma'ana ilimi ne. To duk sai da Allah ya tajalli a cikin zuri'ar Annabi Adamu, domin duk wannan alhin da ke na abubuwan mamaki ma'ana da cikin zuri'ar Annabi Adamu ne, sai da Allah ya fitar da alhakim masu manya-manyan ma'ana masu hikimomi da manya-manyan malamai a ciki. To saka sai suka gaya ma Allah subhanahu wataala ba mu san komai ba, ma'ana Sai abin da ka sanar da mu.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون ما كنتم تكتمون. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu nemi tsari daga sharrin shaidan da kuma shaidanin aljanu. To sai zama shi shaidan ɗin nan shine ya zuga mala'iku ya ce ai tawaye, ma'ana mu ce Allah ya za a kalita a bayan ƙasa. Sannan kuma shaidan nan shi ya ce musu na ga an yi wasu abubuwa an kawo su, lalle Allah zai tambaye mu, mu ce ba mu sani ba. Aka ce nan to saboda da suka sallama Allah gaba ɗaya, to shine sai Allah ta'ala ce duk wannan abin da ya shaidan da ya ja shi ya je zuga. Sai Allah ce ya Adamu, ya kai Annabi Adamu, ya kai wannan halifa ta wanda zan kai ka bayan ƙasa, saboda haka an bi'hum bi asma'in. Yanzu da farko abin da ke so ka ba su labarin sunayensu, ba ma ta wannan abubuwan da aka halitta ba wanda aka kawo a gaban su, a'a ba su. Sai ce kai sunanka Azazilu, ya fara kan shi dan daga nan ya fara kaza, ya dinga faɗa, ya dinga sa duk ya riƙa faɗa musu gaba ɗaya sunansu. Ba ta gama da sunan mala'iku sai ne fara ba da. To sannan kuma to shine yana gaya musu, to shine yana gama sai Allah ya ce to kuma waɗannan abubuwan da na halitta da kawo wajen su, su ma ba su labari. Misali sai ya ce wannan kun ganta sunanta fatanya, in an je duniya za a yi noma da ita. Wannan kun ga ita ce garma, in an je duniya za a yi huda ita. Wannan ita ce wuka, in an je duniya za a dinga yanka wasu abubuwa, albasa, tumatir, wasu abubuwa. Wannan ita ce mana ya nuna duk abin da Allah ya halitta sai ya ba su labarin cewa sai su shiru. Saboda Azazil ya zuga su. Saboda ga halifa ya zo ya fito da ilimi wanda ba su da shi, halifan Allah ya gaya musu ta kan sunayen safara, kai Azazili, kaiwa ne, kaiwa ne, ba ca ga gaba ɗaya wannan abin da ko Allah ya halitta, wannan abu kaza ne za a yi amfani shi a duniya, wannan botiki ne in an ji zuba ruwa, wannan kwando za a dinga aje, duk kai ba labari komai kauni gaba ɗaya ya ba labari. To me zai faru? To shine sai annabi a shine yana faɗi masa haka, falamma an ba bi asma'i, to shi zai ba su labarin suna gaba ɗaya. Sai annabi Adam ya shiru iyakan abin da Allah ya ce. Qala Allah ta'ala, sai Allah ce ba na gaya muku ba, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba, ba na ga cewa ba dama a baya na ce muku inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ku sani ba. To yanzu ma ga zan ƙara gaya muku, inni ni na a'lamu ghaiba sama, ni ne ma'ana mafi sani, wa indahu mafatul ghaibu la ya'lamu illa hu. To saka gaibu samati, abin da ke cikin sammai wanda ba ku san shi ba, saman ma ni na halicce ta, abin da na halatta duk a sama na san shi, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta zuwa sama ta bakwai, ba na ku duk abin da ke cikin sammai. Sannan kuma al'aradi, saboda abin da ke cikin ƙasai, ƙasa ta ɗaya, ƙasa da sannan kuma wannan halifan nawa da zan kai shi bayan ƙasa, saboda wannan halifan nawa duk abubuwan da aka halitta ga sana a gaban ku. Saboda ya gaya muku cewa a duniya ga irin abubuwan da za a yi da su, saboda ni na sanar da shi wannan ilimin. Saboda haka na ba da labarin abin da, saboda haka biya ba ku labarin sunan ku. Sannan kuma ita ƙasan cewa ni na san abin da ke, saboda gashi abubuwan da za a amfani da ita ma tun zuwan su na halitta, saboda ya ba ku labari. To ku sani wa ala ma tubduna, wannan abin da kuke faɗi, saboda na ni ne mafi sani shi, duk abin da kuke ya sani. Saboda wa ma kunti taktum, da ku abin da kuke na mitin da kuke, shedan Azazila abin ya zuga ku ya ce mu ce a ta ji alifiya man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa na nasabi, sadaka duk Allah ta'ala ya sani. Sannan kuma aka zo ya ga muku cewa ya ga an kawo wasu abubuwa ba sani ba, ko ce qalu subhanaka, duk Allah ya sani. Kawai Allah ya bi su ne akai. To ina zaka wa inna Allah la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake ɓoye Allah sama da ƙasa. Wallahu ya'lamu ma tubduna, Allah sa amra to sadaka waye sadaka inna Allah nafa ala kulli shay'in qadir, mai iko da ko shi halicci shay'un nan. Sadaka me za a ɓoye ma Allah? To sai Allah ya bi su a zahiri akan wannan abu. Na'am.